Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da shigowa channel, barka mai suna Forex Scientist. Ina so ne wani muhimmin bidiyo akan wani application wanda mutum zai iya shiga. Za ka shiga cikin application ɗin ka sai data mai sauƙi, ma'ana za ka saita da sauƙin kuɗi, kuma za ka iya siyan kati ma, za ka iya pay bills, duk dai abubuwa insha Allah da zan yi bayani dalla-dalla abubuwan da application ɗin ya ƙunsa insha Allah. So da farko dai wannan shine link da za ka ga link ɗin na ajiye shi a description ɗina. So kuma in case in ka ga link ɗin, kawai za ka yi click akan link ɗin. Kawai idan ka yi click akan link ɗin directly zai kai ka Play Store. In ya kai ka Play Store zai kawo ka nan, za ka ga wannan shine application da za ka ɗauko wannan. Za ka gan shi a rubuta Naija Plus Data, sai ka taɓa shi. Ni already saboda na riga na buɗe shi, shi yasa ga kawai na taɓa open. Amma kai za ka ga naka ya rubuta maka install, sai ka install ɗinsa tukunna ka yi open. So ni ba na open, na shiga wajen da aka rubuta open, so directly za ka ga kun ga ya buɗe mun. To in ya buɗe maka, abin da zai kawo ka, zai kawo ka waje kamar haka. So in ya kawo ka waje kamar haka, abin da za ka yi shine, a misali, in ya kawo ka waje kamar haka, abin da za ka yi nan wajen inda aka rubuta phone number da wannan, saboda already baka yi register ba. So babu ruwanka da nan, sai ka zo da aka rubuta create account nan. Inda aka rubuta create account nan za ka zo, sorry. Nan da aka rubuta create account nan za ka zo ka taɓa kamar haka. Yauwa, so idan ka taɓa shi directly zai buɗe maka kamar haka. Sai ka zo da aka rubuta first name, sai ka rubuta first name ɗinka, ma'ana sunanka da kake amfani da shi. Misali ni nawa sunana, misali zan iya sa Muniru misali. Gashi nan wannan kuma name ɗin gashi nan Aliyu. So nan wajen sai ka saka number wayarka a nan wajen, nan wajen kuma sai ka saka email ɗinka. So bana saka misali 0814871. So nan kuma da aka rubuta email, kawai sai na rubuta email ɗina misali a nan wajen kamar haka. So kawai sai ka taɓa wannan da aka rubuta continue directly. So idan ka taɓa shi directly, kuma za su kawo ka wajen da aka sa, ga yana sun ce state, za ka zaɓi state ɗinka misali. Gashi nan wajen. So gashi nan na sa Kano. Nan wajen inda aka rubuta password, za ka sa password wanda ka san cewa ba za ka manta ba. Misali, so bana saka password ɗin sai na ci gaba da yin bidiyon. Yauwa, wajen nan kuma da aka rubuta pin, gashi nan wajen sai ka saka pin kamar guda huɗu wanda ka san cewa ba za ka manta ba. Misali za ka iya sa 1234, za ka iya sa 23456, guda dai huɗu dai ake so wanda ka san cewa ba za ka manta ba. Kawai misali bana saka nawa a nan misali. So kawai idan ka saka pin ɗin a nan wajen, misali za ka iya sa 1234. Nan wajen aka rubuta referral code, ba sai ka sa shi ba, ba lallai ba ne sai ka sa. Kawai sai ka taɓa wannan register ɗin directly. So idan ka taɓa, kun ga gashi nan ya nuna cewar yana processing. So kawai za ka ɗan jira shi ya gama, zai buɗe maka a cikin dashboard ɗin naka. Yauwa, so gashi nan ya nuna mun registration successfully. So kawai sai ka taɓa OK. So za su turo maka, za ka ga sun turo maka Gmail. So bara mu ga abin da suka turo. Yauwa, so kawai za su turo maka wani code ne guda huɗu wanda shine recovery code ɗinka. So in ka shiga email ɗin za ka ga sun turo ma. So kawai bayan ka gama register, kawai sai ka taɓa inda aka rubuta login now kamar haka. Kawai in ka taɓa shi directly, bari ya buɗe. Yauwa, so kana taɓa za ka ga sun turo maka, sun ce maka ka saka verification code ɗin wannan da suka turo ma ta email, shi za ka saka a nan wajen. So sai ka ɗauko shi, ka saka shi a nan wajen. So bari na ɗauko shi na saka. Yauwa, so gashi nan na saka. Kawai sai ka taɓa wannan verify ɗin kamar haka. So bari ya gama buɗewa. Ga nan suka ce ya buɗe successfully. So ga nan sun ce email verification. So kawai shi kenan already. Haka in ka registration, haka shine main dashboard ɗinka yadda zai kawo ka. So wannan shine account number ɗinsu na Moniepoint, gashi nan wajen. Nan kuma shine wajen balance ɗinka. In ka taɓa shi kamar haka ka buɗe, za ka ga ₦0. So yadda za ka saka kuɗi, in ka saka kuɗi a ciki za ka iya siyan data ko kuma ka yi electricity subscription ko kuma ka sai airtime, duk za ka iya yi da ciki. Wannan dai kamar shi ita ce wallet ɗinka wanda in ka sa kuɗi ko me za ka siya daga ciki, za ka iya siya. In ka taɓa wajen da aka rubuta fund misali kamar haka. Yauwa, so in ka taɓa wajen da aka rubuta fund za ka ga ya kawo ka waje kamar haka. So kun gani ga account number nan sun baka, za ka ɗauki wannan account number ɗin sai ka zo ka saka ko nawa kake so ka saka, na 500 ne, na 600, na 700, na 1000 ne, kawai za ka saka. Duk ga account number duk wanda kake so ka saka daga ciki, duk wanda ka tura directly kuɗin zai hau kan dashboard ɗinka. Za ka ga wajen da aka rubuta 00 naira ɗin nan, ina zuwa misali. Yauwa, so misali wajen da aka rubuta ₦0 ɗin nan za ka ga kuɗin da ka sa ya hau kai. So duk lokacin da ka tashi in za ka sai data ko za ka sai kati, to ba shi da wani wahala. So idan ka tashi in data za ka siya, ga wajen siyan data, ga wajen siyan data. In ka taɓa wajen da aka rubuta data ɗin nan gashi nan kamar haka. So direct za ka ga ya buɗe maka kamar haka. Kun ga ga network ɗin da duk wanda kake so ka siya daga ciki za ka siya. Ga MTN, ga Airtel, ga Glo. Misali MTN ne, ka taɓa wannan MTN ɗin kamar haka. Yana kan MTN. So kun ga gashi nan network, sorry.
Yau gashi nan kan network ɗin yana kan MTN. So kawai in MTN za ka siya, in kuma duk wanda za ka canza, in ka taɓa nan wajen kamar haka directly, in MTN ne, Airtel ne, in Glo, in duk wanda za ka siya daga ciki kawai sai ka taɓa shi kamar haka. So wajen da aka rubuta "Please enter type", sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi, ga SME, ga corporate. So duk wanda zaka siya a ciki kowanne kuɗinsa da ɗan bambanci. Wannan SME ɗin kamar dai corporate ya ɗan fi ƙarfi ne wajen saurin ƙarewa, wannan kuma SME ɗin. So duk dai kowanne dai yana da kyau, amma duk wanda zaka iya siya daga ciki kowanne a price ɗinsa daban. So idan SME ne sai ka taɓa wannan SME ɗin kamar haka. In ka taɓa shi, nan wajen da aka rubuta wannan phone number ɗin, sai ka rubuta phone number ɗin da zaka tura. In wani zaka turawa kawai sai ka sa number wayar shi a nan wajen. Idan kuma kai account ɗinka ne, ka saka lambar wayarka taka a nan wajen. Misali in number wayata ne, misali 08148468171. So kawai wajen da aka rubuta identify network, gashi nan wajen, kawai sai ka sa gashi nan amount to pay, adadin data da kake so ka siya. So gashi nan wajen. Yauwa, sorry, na ɗan manta wani abu guda ɗaya. A bayan nan wajen da aka rubuta select plan, gashi nan wajen, sai ka taɓa shi kamar haka. So kun gani gashi nan ga 500 MB a 115, ga 1 gig 225. Duk wanda dai kake so ka siya daga ciki sai ka zaɓa. Idan 1 gig ne sai ka taɓa wajen 1 gig ɗin nan kamar haka. Yau in ka taɓa shi, gashi nan wajen. So ga kun ga adadin kuɗin da za su ɗauka daga cikin wallet ɗin naka da ka saka. To wannan adadin kuɗin shi za su ɗauka, sai ka taɓa buy data. Kana taɓa buy data directly, kun gani su ce "Are you sure you want to buy data plan?" Gashi nan kawai sai ka taɓa yes. Kana taɓa yes directly za su ce ka saka pin ɗinka. In ka saka pin ɗinka directly kawai sai ka taɓa continue, kawai directly zai hau cikin account ɗin naka na wannan na wallet ɗin, directly zai hau cikin wannan shi account ɗin naka kenan ba tare da ɓata lokaci. So duk wanda zaka siya daga ciki da zaka iya siya. In kuma ma kati kake so ka siya da kuɗin da ka saka bayan ka yi deposit ɗin kuɗin a wallet ɗin naka. Misali in dai kuɗin ya hau kan nan balance ɗin nan, to duk lokacin da ka tashi siyan kati, in ka taɓa wannan airtime ɗin kamar haka directly zai buɗe. Misali akwai 500 a ciki, in wani zaka tura kati daga nan cikin wallet ɗin zaka iya tura masa. Idan kuma kai zaka yi amfani da shi ma zaka iya sa. Nan wajen da aka rubuta select network zaka zaɓa MTN ne zaka tura wa mutum, in kuma Glo ne, duk wanda zaka tura wa mutum sai ka zaɓa. In ka taɓa shi kamar haka. Nan wajen da aka rubuta select type shi ma in ka taɓa shi kamar haka, gashi nan VTU, share and sell, duk wanda zaka tura daga ciki zaka taɓa. Misali in VTU ne sai ka taɓa shi kamar haka. Nan wajen da aka rubuta phone number sai ka saka lambar wayar da zaka tura. In kuma layin ka, in kuma kai zaka sa a kanka sai ka saka lambar wayar taka a nan wajen. Nan wajen kuma sai ka saka adadin wannan, misali 08148468171, gashi nan wajen. Nan wajen da aka rubuta amount sai ka saka adadin katin da kake so ka tura mutum, na 100 ne, na 200, sai ka saka. So gashi nan wajen za su ɗauki ₦99. So gashi nan an samu discount ɗin ₦1. So kawai sai ka taɓa buy. Kana taɓa buy ɗin nan directly zai nuna maka "Are you sure you want to buy?" Kawai sai ka taɓa yes. Kana taɓa yes directly zai buɗe maka. Ba shi da wahala in sha Allahu, duk indai mutum ya kalla zai fahimta. Akwai wajen electricity wannan duk gashi nan, duk ga abubuwan nan. So mutum zai iya duddubawa. Duk gashi nan, ga profile, ga add fund, ga komai, duk zaka iya duddubawa ka yi kowanne in sha Allahu. So kawai dai dama mafi a'ala shine mutum ya san, ya tabbatar da cewa sai ka fara sa kuɗi a cikin account ɗin, sai ka fara sa kuɗi a cikin wannan wallet ɗin naka. Ko nawa kake so ka saka, in ka taɓa wannan fund ɗin kamar haka, ka taɓa fund directly, so sai ka ɗauka ga duk account number da kake so. In wannan Fidelity Bank ɗin za ka tura, in ka shiga 4552Y ɗin nan, in ka copy account number ɗin ka saka, za ka ga account name ɗin gashi nan, ga bankin nan Fidelity Bank. So kawai kana shiga za ka tura, kana tura directly zai shiga. Ga kuma wannan shi ma in wani Moniepoint za ka tura, ga account number ɗin nan, ga sunan shi ma wannan gashi. Duk wanda za ka tura daga ciki, ga Sterling Bank, duk bankin da ka tura daga ciki directly za a shiga maka, za a saka maka shi a cikin nan wajen. To duk lokacin da ka tashi in za ka sayi kati, in za ka tura wani kati, za ka iya yin business ma da shi. In kai mutum ya siya, in ka siya ka saka, ka dinga tura wa mutane suna siya in sha Allahu, duk bayanan mutum zai fahimta. Yauwa, so shine kawai dai abubuwan mutum zai iya ma dinga yin business. In mutum zai siya kati, zai siya data a wajenka, za ka siya a nan. In ka siyar masa 300, kaga ka samu ribar 70 duk a 1 gig. So duk dai haka in sha Allahu rabbi, in dai mutum ya kalla duk zai fahimta sosai. Allah ya taimake mu. Allah ya ba mu sa'a.